Masu kallon mu a daidai wannan safiya, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasance da ku a cikin sabon shi na shirin jaridu. Shin da ke zamu kai ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan ƙara kawo muku wasu muhimman labarai da aka gare su a nan gida Najeriya, nahiyar Afirka, wanda kuma wasu lokutan hali bar muka lai kasasan duniya don mu kawo muku yanayin da ke toyawa. Shirin namu na yau Juma'a 23 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 7 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladin Isa alaihi salam. Sunana Yusuf Shehu Lukoro, wanda ne za ku kasance tare da ni a daidai a wannan safiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, wanda kuma suke da lafiya, to Allah ka ƙara musu lafiya. Kowa da hanyar neman abincinsa, Allah ka buɗa masa, Allah kuma ka sahale masa. Zaɓe da ke tafe da za a gudanar da shi a shekara ta 2027, to Allah ya nuna mana, Allah ya ba mu kuma shugabanni na gari masu tausayi, masu adalci, wanda za su tausaya mana su kawo mana abubuwa na ci gaba. Waɗanda kuma ba sa yi mana adalci, to Allah ka canza mana su zuwa masu yi mana adalci. To masu kallon, ba tare ɓata lokaci ba, yanzu na kallon za mu shiga cikin shirin namu ka'in da na'in. Sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ni zan kasance da ku a daidai a wannan lokaci. Har ila dai, a kamar da ka sani kullum, wato muna fara shirin namu ne ƙarfe 9 daidai, wato na shirin jaridu. Misalin ƙarfe kuma 9:30 mukan je hutun lokaci. Idan muka dawo kuma kan shigo da bakon namu, wanda ma har ila yau bakon mu na jiya ne, wanda ya zuwa makare, yau shi zai ƙara wato zuwa dawowa, sakamakon wato akwai wanda suke da buƙatar su masu tambayoyi da kuma wasu abun da ba a rasa ba. Misalin ƙarfe 9, da fatan za ku kasance tare da mu shigowa ku tofa albarkacin bakin. Har ila yau dai, iya mu mata ba kwa shigowa domin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. Da fatan dai yau za ku kasance tare da tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa. To a daidai wannan lokaci, ba tsan lokaci ba, ina ɗauke da jaridar nan ta Daily Trust. A yanzu haka na ɗauke hannuna na ɗauke jaridar Daily Trust ta wannan rana. A ƙarshe dai, bayan cece kuce na ƙirƙiran wato ma'aikatar bogi, hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa wato ta ICPC ta wanke fadar shugaban ƙasa. Hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa wato ta ICPC ta wanke wato fadar shugaban ƙasa. A gwai labarin yake magana kan cewa hukumar ta ICPC ta gano cewa wato Adeyemi a wato ya ƙirƙiri wasu kuma ɓoyayyun ƙarin wasu wato ma'aikata wato har guda biyu, wanda ya zamanto a ba tare da sanin gwamnati ba. Sannan kuma hakan ya nuna da cewar wannan al'amari wato ya ɗauki a wato dogon lokaci. Kuma binciken ya gano cewar su waɗannan sabbin kuma ma'aikatu ƙirƙirarru guda biyu wanda aka ƙirƙira wai suna ƙarƙashin wata hukuma ce ta nan babban birnin wato tare wato ta tare wata hukuma ta nan babban birnin wato tarayya Abuja da kuma wato sauran wasu wato hukumomi. Labari kuma na gaba daga sama, daga hannun hagu dama, yake magana kan cewar wani tsohon jami'in wato DSS yana ɗaya daga cikin wato ake zargi da alaƙa da hukumar Boko Haram. Wani tsohon jami'in DSS yana ɗaya daga cikin wanda ake zargi da alaƙa da ƙungiyar ta wato Boko Haram. Labari kuma na gaba yake magana kan cewar an fitar da sunayen wato wasu jami'an 'yan sanda har mutum 50,000 wanda za a ba su wato kyakkyawan horo na gudanar da aikin su na 'yan sanda. Wata hukumar 'yan sanda ta fitar da wato sunayen 'yan sanda mutum 50 wanda za ta ƙara musu wato kyakkyawan horo a wato faɗin ƙasar nan. Labari ko na gaba yake magana kan cewar mun shafe fiye da wato wata 6 a bainar wato a sararin daji ba tare da wato mun samu wani guri da muke fake ruwa ba, in ji waɗanda aka kama a jihar Kwara da kuma Nija. Mun shafe fiye da wato wata 6 muna bainar wato muna sararin daji ba tare da wani fakin gurin da za mu fake ruwa ko kuma zafin rana ba, in ji wanda aka kama wato waɗanda aka kama a jihar Kwara da kuma wato jihar wato Niger, wanda aka kubuto da su a satin nan. Labari kuma na gaba yake magana kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar na canjin rashawa wato ta EFCC da gaggauta wato asusun ajiya na wato jihar Osun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar nan ta yaƙi da canjin rashawa wato ta EFCC da wato da gaggauta buɗe asusun wato mallakin gwamnatin wato jihar Osun. A wannan al'amari ana kallon wato ya dagula lissafi kuma ya kawo tarnaƙi, ya kawo ta jijiyan wuya, wanda ana kallon wato jihar tana dai tana wato tana Kusan kwana 9 kenan yanzu ya rage a gudanar da zaɓen gwamna wato a wannan jihar. Don da dama 'yan siyasa sun tofa albarkacin bakin su, wanda ake kallon al'amarin bai rasa nasaba wato da kuma siyasa, amma kuma katsam sai aka ji shugaban kasa Bola Tinubu ya ba da umarni cewa lalle wannan kotu, wato lalle wannan ita kuma ta EFCC ta gaggauta zuwa wato ta buɗe ma ita wannan jiha wato asusun ajiyanta, duk da ana kallon gonan jihar shi ma ya cincimi wato ita wannan hukuma wato zuwa kotu. Jarida kuma ta gaba wato ita ce jaridar The Punch. Jarida ta gaba wato ita ce jaridar The Punch ta wannan rana. Babban labari ta wannan jarida ta The Punch wato ya gini ne a game da kulle asusun gwamnatin jihar Osun. Wato EFCC, wato shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu har ila ita ma wannan jaridan ya umarci wato shugaban hukumar EFCC da gaggauta wato buɗe asusun gwamnatin jihar Osun, sannan kuma ya ce wani al'amari wato ya bashi mamaki ko kuma wato ya kunyata shi. A gwan labarin yake magana akan cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya nisanta kanshi da wannan mataki da ita hukumar EFCC ta ɗauka wato na kulle wannan asusu na gwamnatin jihar wato Osun, wanda ya ce wannan abin kunya ne. Har ila yau a ci gaban labarin ke magana kan cewar wani wato sharar lauya ya ce lallai ilalla wannan abin Allah wadai ne na wato wannan mataki da ita wato hukumar EFCC ta ɗauka na wato kulle shi wannan wato asusu, duba da cewar 15 ga wannan wata na Agusta ne ke sa ran za a gudanar da zaɓen wato gona ita wannan jihar. Ga gaggauta wato neman yafiya ga shugaban kasa wato Bola Ahmed Tinubu, duba da wannan zargi da kai cewar da sa hannun shugaban EFCC wato ta kulle maka wannan asusun ajiya na jihar ka, in ji wato jam'iyyar APC ga gwamna wato Adeleke. Ka gaggauta neman tuba da kuma yafiya ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bisa zargin cewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da saninsa ne ita hukumar EFCC ta rufe maka wato asusun ajiya, in ji jam'iyyar APC ga gwamna wato Adeleke, wato gwamnan jihar wato Osun kenan. Labari kuma na gaba yake magana kan cewa game da kirkiran wato hukumar wato bogi, hukumar nan ta ICPC ta gabatar da rahoto a yayin da ta wanke fadar shugaban kasa a game da wato sa hannun game da wato hannunta dumu-dumu a game da wato kirkiran ita wannan hukuma. Hukumar ICPC ta wanke fadar shugaban kasa a game da wato kirkirar sabuwar wato hukuma a wato ta bogi. Labari ko na gaba har ila wato ita wannan jarida ke magana a kan cewa a game da wato rikita rikitan abin da ya shafi wato jami'an lafiya. Gwamnatin jihar Lagos ta sallami wato a game da wato gwamnatin jihar Lagos za ta ɗauki sabbin ma'aikatan lafiya. Gwamnatin jihar Lagos za ta ɗauki a wato sabbin ma'aikatan lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa jajensa da alhininsa ga wato tsohon ministan kuɗi bisa wato rasa mijinta da ta yi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nuna alhininsa da kuma jajensa bisa wato ministan kuɗi da ta rasa mijinta a wannan sati. Jarida kuma ta gaba wato ita jaridar Blueprint. Jarida ta gaba wato ita jaridar wato Blueprint. Babban labari ta wannan jarida ta Blueprint har ila yau dai wannan labari ne shi ma ya ƙara maituwa, wanda yake magana kan cewa hukumar ICPC ta miƙa wato wani rahoto na wucin gadi a yayin da ta ce ta ƙara gano ta ƙara binkito wasu wato sabbin ma'aikatu na bogi wato har guda biyu, wanda kuma ta gano ɓangarorin da suke da alaƙa da kuma wato waɗannan hukumomi. Labari kuma na gaba yake magana kan ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da canjin rashawa ta ICPC da ta gaggauta wato buɗe asusun gwamnatin jihar Osun. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da canjin rashawa ta ICPC ta gaggauta buɗe asusun gwamnatin a wato jihar Osun, duk da ana kallon dai wannan lamari yana ci gaba wato da ta dazo a daidai wannan lokaci, duba da kwana 9 ya rage kacal wato gudanar zaɓen gwamna a ita wato wannan jiha kenan. Wato bisa zargi a jihar Anambra, wata mata ta siyar da wani sabon jariri a kan kuɗi naira miliyan 2.5, a yayin da kuma ta ba mahaifiyar jaririn naira 300,000. Wata mata a jihar Anambra ta sayar da sabon jariri a kan naira miliyan 2.5, a yayin da ta ba wato mahaifiyar jaririn naira 300,000 a wato kacal. Har lariya ta wannan jarida ta Blueprint daga sama ke magana kan dalilin da yasa na amshi wannan lamban girmamawa da wato jaridar Blueprint ta mini, in ji wato in ji managing director na bankin Zenith Bank. Dalilin da yasa na amshi lamban girmamawa da jaridar Blueprint wato ta bani, in ji managing director na bankin wato Zenith Bank na Nigeria. Labari kuma na gaba har ila wato ita wannan wato labari na gaba har ila ita wannan jarida yake magana a kan cewar mai alfarma wato Sarkin Musulmi ya buƙaci da a kafa wato kwamitin zakka wato da waƙafi, wanda hakan shi ma zai taimakawa wato walwalan al'umma a faɗin Najeriya. Wannan labari yana nan a shafi na 6 ga dukkanin wato mai neman ƙarin bayani. Jarida kuma ta gaba wato ce jaridar Leadership. Jarida ta gaba wato ce jaridar Leadership Friday. Jarida ta gaba wato ce jaridar Leadership wato Friday. Babban labari ta wannan jarida ta Leadership wato ya gini akan cewar tsohon mataimakin shugaban kasa sannan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar wato ADC, Alhaji Atiku Abubakar, da sauran wato sun yi kakkausan suka ga wato shugaban ƙasa Bola Tinubu a bisa umarnin da ya ba hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na wato ta gaggauta buɗe asusun ajiya na gwamnatin a jihar wato Osun. Shugaban ƙasa Bola Tinubu, wato mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da sauran wato wasu fitattun 'yan siyasa a Najeriya sun tofa albarkacin bakin su bisa umarnin da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayar na hukumar na yaƙi da canjin rashawa ta EFCC da gaggauta wato buɗe asusun ajiya na gwamnatin jihar Osun. A gwan labarin yake magana kan cewa wannan umarni ya tabbatar da cewar akwai sa hannun fada shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa dumu-dumu a game da yanda abin da ya so ita wannan hukuma wato take aiwatarwa a Najeriya, in ji wato shi Alhaji Atiku Abubakar kenan. A gwan labarin ke magana kan cewa hakan ya nuna alamun cewar tabbas shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akwai sa hannunsa dumu-dumu yanda wato ita wannan hukuma ta EFCC ya so haka take gudanar da ayyukanta, wanda kuma hakan zai tarwatse wannan mulki na demokuraɗiyya da kuma ya wato wasu al'amuran na Najeriya, in ji wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Labari kuma na gaba wato ita wannan jarida ke magana kan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wato ya tafi hutun mako 2, wanda tun da ya zama mataimakin shugaban ƙasa bai taɓa wato tafiya hutu ba, wanda hakan zai ƙara bashi nazari da kuma wasu dabarbaru na wato makama aiki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya tafi hutun a wato sati 2, wanda tun da ya zama mataimakin shugaban ƙasa shiga ofis bai taɓa zuwa wato hutu ba, wanda hakan zai bashi daman yin nazari da kuma wato sanin makaman aiki. Labari kuma na gaba yake magana kan cewa lallai ilalla wato darakta wato Adeyemi ya wato a ƙarƙashin ita wannan hukuma ta bogi ya ƙara ƙirƙirar wato wasu hukumomi ta bogi wato har wato guda biyu, in ji hukumar nan ta ICPC a wani report da ta ba shugaban ƙasa wato ja. Wannan labari nan a shafi na 4 ga dukkanin wato mai neman ƙarin bayani. Labari ko na gaba ke magana wato yake magana a kan cewar waɗanda masu garkuwa da mutane suka kama su wanda aka amso su daga hannunsu fiye da mutum 106 wato wanda suka samu kuɓuta suna nan ana wato duba lafiyansu. Fiye da wato mutum 106 ne waɗanda aka amso su daga hannun wato suka garkuwa da mutane, wanda yanzu haka suna nan ana duba lafiyansu asibitoci wato jihar Kwara. Labari ko na gaba yake magana kan cewar wato ƙungiyar nan ta ƙungiyar ƙwadugo da kuma ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa wato ta buƙaci da gwamnatin tarayya ta mayar da mafi ƙarancin albashi a matsayin ₦500,000. Ƙungiyar ƙwadugo ta ƙasa ta NLC da kuma ƙungiyar wato ma'aikata ta ƙasa ta buƙaci da a tabbata wato da a mayar da mafi ƙarancin albashi a matsayin ₦500,000. Wannan labari na nan a shafi na 7 ga dukkanin wato mai neman ƙarin bayani. Dukkanin wato masu mahaƙan ma'adana za su ɗanɗana kuɗansu duba da wato wata hukuma da aka ƙirƙira wanda za ta riƙa zagayawa domin kama wato masu wannan aiki, in ji wato gwamnatin jihar Taraba. Dukkanin wato masu mahaƙan ma'adana ba tare da wato cika sharɗa ba, gwamnatin jihar Taraba ta ƙirƙiri wata runduna wanda za ta riƙa wato cafko waɗannan masu aikata wannan a wato ɗanyen laifi. Jarida kuma ta gaba wato ce jaridar New Telegraph. Jarida ta gaba wato ce jaridar New Telegraph. Babban labari ta wannan jarida ta New Telegraph shine Lalle ilalla wato ya gini ne akan cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumar yaƙi da cin rashawa wato ta EFCC da ta gaggauta wato buɗe asusun ajiyar gwamnatin jihar Osun, wanda ta ce wannan abu da hukumar ta yi lallai wato ya bashi mamaki, sannan kuma ya bashi a wato kunya. Akwai labarin yake magana a wato labari ko na gaba da ta wannan jarida yake magana kan cewar a game da rahoton kirkiran hukumar wato bogi, hukumar ICPC ta miƙa wato report na wucin gadi, sannan kuma ta tabbatar da cewar a wato shi daraktan ita wannan hukuma ta bogi Adeyemi wato ya kirkiri wasu sabbin kuma hukumomi wato har guda biyu da suke da alaka da ita wannan hukuma tashi ta kuma wato bogi kenan. A labari ko na gaba yake magana kan cewar majalisar wakilai ta gayyaci ministan ilimi domin ya zo ya amsa wato wasu tambayoyi a wato gabanta. Majalisar wakilai ta gayyaci wato ministan ilimi domin ya zo wato amsa wato wasu tambayoyi a wato a gabanta. Jarida kuma ta gaba ita ce jaridar Nigerian Tribune. Jarida ta gaba wato ita ce jaridar Nigerian Tribune. Babban labarin ta gini akan cewa hukumar yaƙi da canjin rashawa wato ta ICPC ta gano ƙarin wasu ma'aikatan a wato bogi a wato binciken da ta gudanar. Hukumar yaƙi da canjin rashawa wato ta ICPC ta ƙara gano wasu ma'aikatan bogi a bisa wato binciken a wato da ta gudanar. Labari ko na gaba yake magana a kan cewa a game da wato kulla asusun gwamnatin jihar a wato Osun. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci wato hukumar CPC a wato hukumar yaƙi da canjin rashawa wato ta EFCC da ta gaggauta wato buɗe wato asusun ita wannan a wato hukuma a wato asusun wannan wato na gwamnatin jihar wato Osun. Idan ko muka leƙa jaridar Aminiya Hausa, babban labari ta wannan jarida yana magana ne akan cewar waƙoƙin Rara da suka tayar da ƙura. Waƙoƙin Rara da suka wato tayar da ƙura. Trump ya buƙaci Iran ta ƙulla yarjejeniya da Amurka ko ta miƙa wuya. Ƙungiyar da za ta iya lashe wato Premier na shekara ta 2026. Auren dole yadda yake cin rayuka a Arewa. Auren dole yadda yake cin a wato rayuka a Arewa. Jarida kuma ta gaba wato ce jaridar Manhaja Blueprint Hausa. Jarida ta gaba wato ce jaridar Manhaja Blueprint Hausa. Rufe asusun jiha, Tinubu ya kare demokuraɗiyya, wato Tinubu ya kare demokuraɗiyya a jihar Osun. Matakin da kotu da EFCC suka ɗauka gabanin zaɓe ya kunyata ni, a cewarsa. Matakin da kotu da EFCC suka ɗauka a gabanin zaɓe a wato ya kunyata ni. Mai alfarma sarkin musulmi ya buƙaci a binciki zargin kashe Kanal Abdulkarim. Mai alfarma sarkin musulmi ya buƙaci a binciki zargin kashe Kanal Abdulkarim. Tinubu ya baiwa masana'antu fifiko wajen sauya tattalin arziki, in ji wato Idris, ministan wato yaɗa labarai. Tinubu ya baiwa masana'antu fifiko wajen sauya tattalin arziki a Najeriya. Gwamnatin jihar Kaduna ta baiwa mijin matar da aka ƙone da ranta gida. Gwamnatin jihar Kaduna ta baiwa mijin matar da aka ƙone da ranta wato gida. Nan labari na nan a shafi na 10 ga dukkanin mai neman ƙarin bayani. Labari ko na gaba yake magana kan cewar Gambo Sawaba, matar da ta biya kuɗin 'yancin matan Arewa da jikinta. Matar da ta biya kuɗin 'yancin matan Arewa da jikinta, wato Gambo Sawaba. Shugaba Tinubu ya jefa 'ya'yansa biyu daga bene mai hawa biyu. Wani mutumi ya jefa 'ya'yansa biyu daga wato bene mai hawa biyu. Najeriya ta ɗauki matakin gaggawa bayan alamun girgizar ƙasa a nan babban birnin tarayya Abuja. Kishin garinmu ne ya sa na rubuta littafin da ƙayawa wato tsakiyar Kano, ji wato Ni'ima Suleiman. Labari kuma na gaba yake magana kan na karke ke cikakken bayanin sabon albashin da sojojin Najeriya za su riƙa karɓa.
Cikakken bayanin sabon albashin da sojojin Najeriya za su riƙa rufa, wannan labari na nan a shafi na 8 ga dukkanin mai neman ƙarin bayani. To masu kallon mu duka duka, wato duba da wato duka, wato masu kallon mu duka duka, da haka muka kamo ƙarshen shirin jaridun wannan rana. Yanzu kuma lokacin da yayi za mu je wani lokaci, idan muka dawo za mu shigo da bakon mu wanda zai mana fashin baki. Da fatan ba za ku nisa daga wato akwatin labarin ku ba domin ganin yadda wato sharhi ko kuma fashin bakin da zai kasance a daidai wannan rana na Juma'a. Yanzu kuma sai mu ce ku dakace, muna da nan ba da jimawa ba. Jama'a masu kallon, barkanmu da daga hutun takaitar lokaci dai muna ba da wato afwan a sakamakon yanzu bakon namu ya riga ya shigo, yanzu kuma shirin namu wato zai dora. Wannan kuma bakon namu bako ne wanda muka kasance tare da shi wato jiya, Architect Zulkiflu wato Alhatu, dan gwagwarmaya sannan kuma matashin wato dan siyasa. Architect, muna maka barka da zuwa.
Barka da Alhaji.
A ka san jiya mun bayan shirin mun samu kira-kirayen waya, akwai wanda suna so za su maka tambayoyi, kuma jiyan dai wato duba da cewar ka zo a makare. To kusan dai jaridun namu sun fi mai da hankali akan abu a wato ɗaya, amma dai yanzu bara mu shiga jaridar wato The Punch. Bayan dambarwa da aka yi tsakanin kwana biyun nan na game da abin da ya shafi kulle asusun ajiya na mallakin gwamnatin wato jihar Osun da EFCC wato ta yi ajiya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni cewar hukumar ta gaggauta zuwa wato ta buɗe wannan asusu. A jiya kuma an ji ka kaman kana tada jijiyan wuya akan cewar wannan fa abu ba wai an yi shi da wani abu ne, manufa ce ta siyasa. A iya cewa wannan magana ne ya tabbata koko kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ce wannan an yi ne kawai, hukuma ta yi ne ba da saninsa ba, kuma wato dan a kunyata shi, duba da cewa yanzu kwana 9 rage ya zaɓen gwamna wannan jiha ta Osun.
To alhamdulillah, a Alhaji Lokoro, ina so in sanar da kai cewa mu ba mu kwan mu sai da zakara. Abin da aka shirya mu da shi, aka tsara mu da shi, muna tafiya ne akan fact, gaskiya. Mu 'yan gaskiya ne, akan ta muka shirya sabuwar tafiya, akan ta muka kafa coalition, akan ta ADC take tafiya, akan ta jagoran mu, jagoran adawar siyasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar yake kanta. Da abubuwan da muke faɗi ba gaskiya ba ne, da yanzu ka ji wani labari saɓanin haka. Ba mu kwanmu sai da zakara. Zarge-zargen da muke yi na kan cewa ba komi ba ne ya saka aka rufe, aka kargame asusun wato Osun State ya tabbata gaskiya, tun daga shi na yanzu shugaban kasa ya kira waya ya ba da umarni a saki wannan asusun. Ok, dama zargin da muke yi, zargin da 'yan adawa suke yi kan cewa ita EFCC wato karan farauta ne, ya tabbata. Wannan ina so in ƙara jawo hankali, in dawo da al'ummar Najeriya baya, su duba su ga cewa duk lokacin da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya yi magana akan wani abu wanda gwamnati take yi ba daidai ba, sai ka ga hankalin shugaban ƙasa ya tashi, ya maza maza ya ɗauki action. To da wannan ne yake ƙara zama wato izina ga 'yan Najeriya, babu wani jagoran adawa da wannan gwamnatin ta Asiwaju take tsoro wurjanjan tamkar Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa.
Amma ba ganin cewar wannan umarni da ya ba ita wannan hukuma, hukuma ce kaman wato mai zaman kanta. Ba ganin kila ganin ko ta sauka daga kan layi ne, shi kuma shugaban kasa yake kallon ya amfani da wata doka ya bata wannan umarni domin ta buɗe wannan asusun ajiya?
Idan tana zaman kanta, ya kamata a ce akwai process ɗin da aka bi kafin a rufe wannan account. To ba a bi ka'idodi ba, an rufe account. Sannan kuma haka ba a bi ka'ida ba, an buɗe account, an dawo an zauna normal. Gashi yanzu borin kunya ya sa hukumar ta ce wai za ta binciki jihohi 18. Nan ma muna da alamar tambaya, me yasa za a binciki jihohi 18? A binciki jihohi 36 da muke da su Najeriya, babu inda ba a badakala. Duk wani gwamna 33 da suka ɓoye ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC suna jin tsoron wato almundahana da badakalar da suka yi. Ba za mu ce ba mu yaba ma shugaban kasa ba yanda yake ba su kuɗi, amma wannan ba shi ba ne approach mai kyau. Ka zo ka twatse mu da kuɗaɗen mu, ka ƙwace mana kuɗin mu ta hanyar subsidy, mu kawo maka tsare-tsare har kashi uku. Ni kaina ina cikin waɗanda suka rubuta tsare-tsaren da muke so a yi akan wannan tsari na subsidy idan an cire. Na farko, a inganta muna harkar transportation ɗinmu, at least koda Ba a ce ka yi transport kyauta ba, ka ringa samun wani subsidy wanda idan ya kamata ka yi tafiya 10,000, ya wuce kawai 1,500 za ka biya. Bi ma'ana inganta harkar railway, kowa is entitled to travel cikin kwanciyar hankali. Ɗai kenan. Na biyu kuma, primary health care ɗinmu, inda mata suke haihuwa, malaria, cholera, cutar wato ƙananan ƙananan cututtukan nan da wato abubuwa da suke fama da ƙananan yara suna mutuwa daily basis a Najeriya saboda ƙananan cututtuka, gwamnati ta magance muna wannan. Sanadiyar kuɗinmu da ake tatsa, ba muna magana albarkacin albarkar wato ƙasa da muke da su ba, ko man crude oil ko man fetur ko wani abu makamancin haka. A kuɗinmu da aka tatse mu na subsidy, a ringa yin primary health care, mata su daina mutuwa. Na uku kuma, yara su samu su yi free education ko da primary school ne. Yanzu idan ka ji yadda iyaye suke kokawa akan harkar PTA da kuɗin biyan makaranta, kuɗin tsintsiya, takalmin yara, littattafai idan za su koma makaranta, jaka, uniform, wallahi sai ka dahe kai ka ce anya ɗan talaka ko zai iya samun access ya yi karatun, ya samu ilimi kyauta? Wannan tsarin ba shi ba ne su Wazirin Adamawa suka aza Najeriya a kai. Atiku Abubakar ya faɗa mana cewa ya samu free education. Bayan ya samu free education, yana ƙare karatu, sannan kuma ya samu aikin gwamnati. To duka waɗannan abubuwa muna buƙatar mu samu irin su yanzu. Kuma da kuɗaɗenmu ne, amma wai sai ka dunkula kuɗaɗen ka ringa ba gwamnoni. Babu gwamnan da bai anshi sama da tiriliyon 5 zuwa tiriliyon 6 ba a cikin wannan gwamnatin. Amma ka je ka duba jihohinmu, ambaliyar ruwa tana haɗiye mu, babu ingantattun hanyoyi, babu samar da wato ingantaccen tsaro, babu wani abu wanda za a ce gashi nan na social amenity, babu shi.
Ba ganin
Gwamnoni sun koma suna investing ɗin kuɗaɗe ƙasashen waje.
Ba ka ganin cewar duba da waɗannan kuɗaɗen da suke amsa wato duk ƙarshen wata, misali in ka je akwai wasu jihohi arewa wanda zaka ga akwai manyan gadoji, akwai manyan tituna, har jihar kamar ta Zamfara ana kallon an kammala filin sauka da tashin jirage, wanda ana kallon wannan kamar wani alama ne wanda kamar kuɗin ta nan guraren ke tafiya.
To alhamdulillah, wannan magana da kai, shi kan shi shugaban ƙasa ya ja kunnan gwamnoni, ya ce kar ku je kuna gina flyovers, ku je ku gina tituna. Kunnen su ya ja, gwamnoni ya tara su ya ce ba ni son kuna gina flyovers, bi ma'ana titin sama, ku je ku gina tituna na ƙauyuka. Babu. Babu tituna.
To me yasa? Me yasa?
Saboda sun saka son zuciya, suna son su yi wani abu da ake ce mashi eye service, su zo a ɗauki tituna, a yi flyover, titi ƙasa, titi sama, a mashi fenti, a ɗauki hotuna, a yi bidiyo, a ce gwamna na aiki. Amma cikin karkara da lunguna da saƙo, yanzu wa'annan gutter ɗin da ake fama da su a cikin layuyyuka suke haifar da malaria da kwalara da cututtukan da suke kashe miliyoyin 'yan Najeriya. Ai ba wani babban aiki ba ne. Gwamna ka sa a karkara hanyar nan, a fitar da gutter tsakiya, a saka masu interlock, a wuce, shikenan an daidaita komai. Idan an yi ruwan sama za su bi ta wannan gutter ɗin su je su haɗu da central sewage. Ni ina mamakin su wane ne suke mulkin mu. Najeriya muna da ƙwararri, muna da ƙwararrun civil engineers, muna da injiniyoyi, muna da architects, muna da town planners waɗanda za su iya taimakawa wurin tsara ƙasa da tsara gari da birane a kauce ma matsaloli, amma gwamnonin kwata-kwata ba shi ba ne gabansu.
To idan
Idan ma waɗannan mukaman sun zo za su bayar, sai su ɗauki wani ɗan tasha wanda bai san komai ba akan harkar town planning ko urban development, su ɗauka su ba su mukamai. Iyaka da zaran ka ɓaci gwamna ko kuma ka ba da office ɗinka ko plaza ɗinka za a yi wato campaign office na opposition party, gwamna sai ya ce a je a rushe. Da haka ina za a yi, ya za a yi mu ci gaba, musamman a arewacin Najeriya?
To idan muka leƙa jaridar Daily Trust, babban labarin ta gini akan cewar a ƙarke bayan da aka samu ɓallan ita wannan hukuma ta wato bogi, a kuma shugaban ƙasa aka kafa kwamiti, a ƙarke dai jiya wato kuma nan da ke yaƙi da da wato ta ICPC ta mallaka wato ta miƙa rahoton daga shugaban ƙasa, wanda kuma a ƙarke ta wanke fadan shugaban ƙasa, wanda ake danganta shugaban ma'aikata na fadan shugaban ƙasa cewar akwai hannun shi a wato dumu-dumu. Amma dai har ila yau a ƙarƙashin shi wancan wato darakta na ita wancan hukuma ta bogi, an ƙara gano wata hukuma guda biyu wanda take da alaƙa da ita wannan hukuma ta bogi, ita ma wato an ƙirƙire ta bogi. Amma ya ka kalli wannan wanke Fadar shugaban kasa da aka yi da shi wannan zargin kirkiri ta wannan hukuma.
To, alhamdulillah, wannan magana mun daɗe muna ta tattaunawa a kanta, babu dare babu rana, ko da yaushe ana tattaunawa akan irin wannan magana ta hukumar bugi. Ba magana hukumar bugi ba, cewa za kai hukumar da Gbajabiamila ya kirkira. Wannan kawai shine gaskiyar magana.
To amma ai zargi ne.
Zargi ne, amma mai ƙarfi.
Tunda ba
Tun da shi Adeyemi ya tabbatar da cewa ya bashi naira, sai da ya karɓo bashin naira miliyan 500, kuma sai da ya kashe naira miliyan 400 kafin a bashi wannan mukamin, wanda kuma wannan ma'aruf ne a cikin wannan gwamnati, idan za a baka mukami sai ka bada na goro. Ya riga ya tabbata, ya fito fili, kuma zargi ne mai ƙarfi. Ba ta yiwuwa a yanke ma Adeniyi mai hukumar bugi hukunci ba tare da an hada da cabinet ɗin shugaban ƙasa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba za mu taɓa barin a yi wannan zaluncin ba a Najeriya, saboda bai shi karan kai shi kaɗai bai isa ya je ya ƙirƙiri wannan hukuma ba har sai ya samu haɗin kan wasu daga cikin manyan jami'o'in gwamnati.
To amma kana ganin idan yana da hujja ya kamata ya bayyana duniya ta
Ya bayyanar da hujja, amma kai ka san inda muke. Ta bakin ɗan Bello ya ce Najeriya kake bani son hauka. Ka san ƙasar da muke. Najeriya da hukumomi da dama da suke ma gwamnati aiki, abinda suka kalli fatar shugaban ƙasa ta karkace ta yi inda bakin shi ya karkata nan suke karkata, abin da yake so shi suke yi. Amma na tabbatar maka da cewa ba ta yiwuwa mutum shi kadai ya kirkiri hukuma, ya samar ma kanshi ofis a Federal Secretariat, a saka shi cikin budget, a buɗa mashi account a Central Bankin Najeriya, sannan a ware mashi kuɗaɗen gudanarwa billions of naira, sannan ya ringa ziyartar mataimakin shugaban ƙasa, ya ziyarci hukumar EFCC, ya gayyaci international agencies, ya ɗauki ma'aikata ƙarƙashin ma'aikatar shi, ya ringa masu albashi, a ce wai babu sanin shugaban ƙasa. Gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ta sani da cewa fa su daina ganin sun samu dama sun riƙe guraben mulki. 'Yan Najeriya suna da hankali. Daga cikinmu da muke bayan fage muna kallo 'yan adawa, akwai da yawa dubbai waɗanda mun fi su ilimi, mun fi su sanin abin da muke yi a cikin wannan gwamnatin ta Asiwaju. Akwai miliyoyin 'yan Najeriya waɗanda suke da ilimi da kaifin basira. Mun san abin da muke yi. Abubuwan da kuke faɗa mana ba su kama hankalinmu. Kuma wannan yana daga cikin babban abun kunyan da gwamnatin Tinubu ta samar ma Najeriya ga tarihi da bai kankare ba.
To amma duba da cewar muna mulki ne na demokuraɗiyya, kana kallon bayan an kafa gwamnati, ta ina ne ake samun ƙofa da irin waɗannan matsaloli suke faruwa?
Abin da yake haifar da wannan, rashin samun shugaban ƙasa mai kaihin basira, rashin samun shugaban ƙasa mai physical fitness, rashin samun shugaban ƙasa wanda yake da ilimi akan digitalization. Shugaban ƙasanmu na yanzu, kai ba sai an faɗa maka ba, yana da wato fitness ɗin shi akwai damuwa. Sannan kaifin basirar shi baya ja. Ina da hujja da yasa na ce kaifin basirar shugaban ƙasa ba ta ja. Kaifin basirar shugaban ƙasa ba ta ja saboda an ba da mukami ya fi so 15 a kan wannan gwamnatin, sannan fada shugaban ƙasa ta zo ta ce ta yi cancel. Ko kai ne ko ni da kai, a ce mu yi magana mu canza, mu yi magana mu canza har so 15 akan appointment, yana nuna shugaban ƙasa bai da me yake da suna, bai da control akan abubuwan da suke faruwa a fadar shi.
Za mu je hutun take lokaci kafin ci gaba da shirin namu. A masu kallon la yau kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin shi namu na sharhin jaridun wannan rana. Kun ga inda muka muku wato sharhin jaridun wannan rana, ga bisani muka je takaita lokaci muka kuma dawo, sannan muka ƙara amshin bakuncin Architect Zulkifulu a to Lato, dan gwagwarmaya, sannan kuma dan siyasa, sannan kuma jagora a jam'iyyar adawa. Yanzu kuma lokacin da za mu je lokaci, idan muka nan za mu layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Matasa, lalle ya kamata ku shigo ga dan uwanku matashi domin ku yi masa a wato tambayoyin da ya kamata. Amma kafin shirin mai ci gaba, yanzu ku dakace muna da ba da jama'a ba.
Eh, Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Jama'a masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri namu na shirin jin wannan rana na Juma'a. Yanzu kuma ga nan buɗe layi za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin bayani ko kuma tambaya ga shi baƙonmu a daidai a wannan lokaci. Architect, barkanmu da dawowa.
Barka da
So kafin mu samu wato wani mai kira na gaba, har ila yau dai muna nan ne akan abin da ya shafi rahoto da ita hukumar ICPC ta miƙa wa wato shugaban ƙasa a game da abin da ya shafi wannan wato wannan hukuma ta bogi, wanda kuma cikin hakan aka ƙara gano wasu hukumomi har guda biyu a su ma na bogi. A bayaninka na farko kana magana kan cewar rashin kwarewa na shugaban kasa da kuma sa ido da kuma bibiya su ne abu waɗanda ba sa rasa alaka da wannan abubuwa. Ba ka kallon a Najeriya da faɗi, ma'aikatan nan kuma wato suna da yawa, ba a iya cewa kila ko wanda shugaban kasa ya aminta da su kila su ne suka ci amanarsa?
Ai kafin a yi maganar aminta, kafin ka kawo mutum a matsayin ya aminta da kai, sai ka yi tunanin cewa wane ne za ka kawo. Na farko sai ka samu wanda yake da ƙwarewa ta basira da kuma wanda yake da ƙwarewa ta amana. To idan baka samu waɗannan ba, to ayyukanka ba za su tafi yadda ya kamata ba. Idan kuma shugaban ƙasa ya san Najeriya da faɗi, me yasa ya ce yana so a bashi shugabancin Najeriya, ya matsa da muna cewa ya gina Lagos, amma yanzu ya kasa gina Najeriya? Sannan kuma na biyu, idan ka lura da wato tun da shugaban ƙasa ya yi nasarar cin zaɓe, ya ga da ƙyar ya hau karagar mulki, Ya kasa mayar da hankali akan shugabanci, ya ta mayar da hankali akan ya za a yi ci zaɓen 2027, wanda kuma dukkanin 'yan manuniya ta riga ta nuna faɗuwa zai yi. To wannan shine babban illar siyasa da yasa a gaban shi, ba wai shugabanci ba, yanda za a iya inganta Najeriya. Da akwai tsari da tunani, Najeriya bai kamata mu shiga cikin kunci da damuwar da muke ciki ba yanzu. Ka cire muna tallafin man fetur, sannan kuma ga man fetur ana haƙowa cikin ƙasar mu, ga matatan man fetur muna da ita. Da wani dalili ne za a ce man fetur ya muna tsada? Babu hujjar da za a ce man fetur ya yi tsada Najeriya. Babu hujjar da za a ringa ciyo muna bashi babu adadi, babu lissafi a cikin ƙasar nan. Sannan kuma cikin manufofin wato ƙudurin shugaban ƙasa idan ya zarce a 2027, wanda ba mu fata, akwai ciwo bashi.
Amma zargi ne.
Eh, amma akwai shi, zargi ne mai ƙarfi. Yana so zai ƙara ciwo wasu basussuka, bayan tun da aka dawo 1999 zuwa yanzu ba a taɓa cin bashin da aka ci ba cikin ƙanƙanin mulkin Asiwaju na shekara 3. Ana maganar shekara 20 da ba a ci bashin da ya kai shekaru bashin da ya ci a cikin wannan shekara. To ina magana ci gaba? Ina magana tattalin arziki? Ina haɓaka tattalin arziki? Miliyoyin 'yan Najeriya suna kwana da yunwa. Yanzu fa Najeriya an mance da a yi 3 square meal, bi ma'ana ka ci abinci so uku, an riga an manta da wannan. In dai Allah ya taimake ka zuwa ƙarfe 1 ka ci abinci, kuma ka ƙara samu da dare ka ci, shikenan.
To amma ana ganin abinci yanzu ya yi arha, kuma wannan nasara ya samu ne ƙarƙashin mulkin shi Tinubu.
Abinci ya yi arha, amma menene? An kare muna purchasing power. Shi da bakin shi a cikin yaƙin neman zaɓe ya ce za a karya muku ƙarfin naira. Wato bi ma'ana idan kana da ₦1,000 yanzu, za ka ga tamkar ba ta da albarka, ba za ka iya amfani da ita ba wurin gudanar da abubuwa masu muhimmanci. Haka 20,000, haka 100,000. Yanzu ma wasu mutane sun ce idan akwai miliyan 1 a cikin account ɗinka, kar ka yi tunanin fa akwai kuɗaɗe, domin albarkar ta riga da ta rage. Abin da za ta iya maka kalilan ne. Idan ka ce shinkafa ta yi arha, masara ta yi arha, to ya aka kwana da su man gyaɗa? Ya aka kwana da kayan sarrafa girki? Ya aka kwana da shi kan shi gas ɗin da ake amfani da shi? Ya aka kwana da man fetur? Ya aka kwana da zirga-zirga? Ai ba wai ɗanyar shinkafa za mu ci ba, muna buƙatar mu sarrafa ta kafin mu yi amfani da ita. Duk wani abu da yake da alaƙa da rayuwa ya ƙara yin tsada. Ita kuma idan ka ce shinkafa ta yi arha, to abubuwan da za a sarrafa ta fa? To duka waɗannan abubuwa ana kallon su domin Najeriya ta yi kyau. Duk da wannan gwamnatin ba ta da aiki illa duk abin da ya zo shinkafa, an kashe ku shinkafa, an ambaliya ta faru da ku, a zo a raba muku shinkafa, kuna fama da matsalolin tsaro, shinkafa. Duk abin da aka yi ba abin da za a iya baka sai shinkafa.
Amma za a iya cewa kamar rage raɗaɗi ne yayi.
Ina maganar rage raɗaɗi? A magance maka matsalar da kake fuskanta domin ka tashi ka je ka nemi halaliyarka. Matasan Najeriya da al'ummar Najeriya ba ragaye ba ne. A arewa muna da kiyo, muna da noma, muna da sana'o'in hannu, muna da jima, muna da wato baduku, muna da teloli, muna da maɗinka huluna, muna da masu saƙa, mata da maza, babu mai zaman banza. Amma yanzu saboda lalacewar
Masu kallon mu, har ila yau dai za ku iya shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku a daidai wannan lokaci. Ga layin mu na gaban akwatin talabijin ku domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. A kirin kafin mu samu mai kira na gaba, bara mu shiga wani ɓangaren daban. Wato ƙungiyar ma'aikatan kwadago wato ta ƙasa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta mayar da mafi ƙarancin albashi ya koma naira wato 500,000 a daidai wani lokaci. Ta danganta haka ne duba da irin wato halin da matsin tattalin arziki ke da kuma yanayin yanda wato wasu matsalolin damuwai na rayuwa da ma'aikata wato suka riskansu a daidai wannan lokaci. Amma ba ganin a baya ita wannan wato ƙungiya ta kwadago har zanga-zanga ta yi, kuma a ƙarshe gwamnatin Tinubu ta amince da mafi ƙarancin albashi daga yadda yake wato ya koma yadda yake a daidai wannan lokaci.
To alhamdulillah, wannan kiraye-kiraye da ƙungiyar kwadago ta yi kira ne mai ma'ana. Sannan tun satin da shugaban ƙasa ya ɗale kan karagar mulki ya ce an cire fuel subsidy, aka tsara tsarurrukan cewa lalle minimum wage ya kamata ya kai naira 500,000 da 16,000. Sannan kuma da aka tsara albashi mafi karamci ya kai 516,000, ba fa zalunci aka ma gwamnati ba.
Ba kuma an yi bane domin a mayar da ma'aikatan gwamnati tamkar wasu attajirai. Sun ba da breakdown ɗin yadda za a sarrafa wa'innan kuɗaɗe da yadda za a gudanar da su. Idan ka duba, babu son kai, babu son zuciya. An ba da misali ne akan wato household, ma'aikacin da yake da 'ya'ya uku da mata ɗaya. Idan ka ba shi ₦500,000 da 16,000, aka kasa kuɗaɗen yanda zai kashe su, za ka tabbatar da cewa shi kan shi ma ba taimakon shi aka yi ba. Sannan kuma yanzu dukkanin wani magidanci mai mata ɗaya da 'ya'ya uku ya lissafa ya gani, zai ga da cewa a lalace a wata zai yi hidimar 500,000, ko yana so ko baya so, ko yana da kuɗin ko baya da su, ko bashi zai ciyo ko yaya ne, sai ya yi ƙoƙarin yin wannan. Aka cire kuɗaɗen transportation ɗin da zai fita daga gidan shi, shi ma'aikacin ya je wurin aiki. Aka cire kuɗaɗen da zai yi transportation ɗin 'ya'yan shi daga gida su je makaranta. Aka cire kuɗin feeding ɗin da zai yi ma yaran nan. Aka cire kuɗin wutar lantarkin da ake biya. Aka cire kuɗin abincin da za su ci 3 square meal a rana. Aka cire wato kuɗin da ya danganci harkar maganin su da sauransu. Idan ka duba za ka ga kuɗaɗen ba komai ba ne. Yanzu ga mita nan ana sakawa kowane gida a cikin arewacin Najeriya. Kuma wannan mita ɗin a lalace, idan mutum zai amfani da electricity lafiya kalau, a rana zai iya amfani da electricity ta ₦3,000. A sati ya yi, a kwana 10 ya kashe 30,000. A kwana 30 ya kashe 90,000. A taƙaice, approximately ya kashe ₦100,000 a wutar electricity. A ina maka maganar fa, ba wai mutum yana kashe wuta ba anyhow. Wannan dai electricity. 100,000 za ta tafi a electricity a wata ɗaya. Wannan wuta da aka saka mana prepaid meter. Saboda an cire tallafinta. Dama shugaban ƙasa ya ce ya muna alƙawalin ba za mu biya estimated bill ba. Bi ma'ana bill ɗin da ake rubuta maka na takarda, za a ba mu prepaid meter. Mitar da sai ka saka mata kati sannan ka biya kuɗi. Kuma mun ga wannan alƙawali ya cika. Amma da ya ce kar mu zaɓe shi idan bai samar muna da cikakken electricity ba, wannan alkawali biya kasa cika shi. Saboda haka har yanzu muna akan bakanmu, matuƙar ba a samar da electricity cikakkiya ba wadda za mu iya gudanar da abubuwan mu na yau da gobe, to ba za mu zaɓi shugaban ƙasa ba kamar yadda ya ce kar mu zaɓe shi.
Na'am, har ila idan muka koma jaridar Aminiya, ko wani labari da ke magana kan cewar shahararren mawaƙin nan na arewacin Najeriya, wato Dauda Kahutu Rarara, ya saki wato wasu waƙoƙi wanda ake kallon sun tada jijiyan wuya, musamman a kafafen sada zumunta. Amma duk da an kalli ya yi fiyar da wasu kawai labarai wanda yake magana kan cewar shi waƙa ne yayi a matsayin shi na ɗan siyasa, sannan kuma waƙi wanda ake kallon ya yi ce akwai zambo a ciki, wanda kuma zamban kaman ya yi kamari ko kuma ya yi zafi, wanda ake danganta abin da wani wato ɗan takarar gwamna. Kana kallon a iya cewa mawaƙanmu wanda ake kallon suna da basira suka fito da arewa a ce su riƙa irin waɗannan kalamai da wanda zai tozarta wasu ko kuma cin mutunci?
To, abin da nake so in ce game da wannan abu da Rarara ya yi, mai mutunci shi ya san darajar mutunci. Wanda ya fito daga gidan mutunci shi ya san darajar malami da sarakuna da limamai da sauran mutane. Da Rarara yana da mutunci, yana da kima, ba zai kuskure ya yi makamanci irin wannan waƙar ba. Duk da ba yanzu ya fara zagin wasu manyan jagorori da muke da su ba a arewacin Najeriya. Kwatanta Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami da wannan waƙoƙi na rashin mutunci da ɗa'a da tarbiyya da Rarara ya yi ba komai ba ne illa yana ƙara fito da illar da cikakken jahilcin da yake da shi. Sannan kuma ba rage mashi daraja ya ba, illa ƙara fito da darajar Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi. Wanda malami ne wanda za a ce a faɗin Najeriya, ko kuma in ce a faɗin duniya, an tasirantu da ilimin shi, fannin ilimin shi na addini da kuma ilimin shi na zamani da ilimin shi na artificial intelligence, wanda samun ire-iren su a duniya ma ya yi karamci, ba su da yawa. To, siyasa ba hauka ba ce, kuma ba mu so a zubar da kimar siyasa ta har da zai sa mutane masu kima za su ringa jin tsoron su shigo cikin harkokin
To ba ganin a ra'ayin wasu malaman, ana kallon malaman addini bai kamata a ce suna shiga layin 'yan siyasa ba, wanda ana kallon in suka shiga, kamar in suka shiga fagen 'yan siyasa, 'yan siyasan sukan wato cire wannan riga nasu na malinta, suna kallon samun 'yan siyasa. To in siyasa an ce tana da wasu abubuwa wanda yanda aka ma wani kila kai ma za a iya maka.
Eh, to wannan maganganu ne na mutane. Ai babu wanda ya cancanta ya yi siyasa ko ya yi jagoranci ko ya yi shugabanci tamkar malamai. Malamai su suka san Allah, sannan kuma su suka karanta tarihi, su suka sanya ake gudanar da wato abubuwa na shugabanci cikin adalci. Allah ya faɗa mana, inna ma yakhshallahu min ibadihi ulama. Wa'inda suka fi jin tsoron Allah a cikin bayan shi su ne malamai. To idan aka samu malami mai jin tsoron Allah, ya zama na yana shugabanci, yana jagoranci, na tabbatar maka cewa zai yi abubuwa na kirkin da ba za a taɓa tunani ba. Na san da cewa duk yadda ake ganin barakan malami ko kuma ake ganin cewa bai cancanta ya yi shugabanci ba ko jagoranci, ba zai kai dai tamkar jahili ba. Ni ina da yaƙini akan wannan abubuwa. Sannan kuma shi wannan ba wai muna so a zaɓe shi ba ne kasancewar shi malami. Ku duba ƙwarewar da yake da shi na ilimin zamani. Ku duba kuma ƙwarewar da yake da shi da gaskiya da amana na lokacin da ya yi DG na NITDA, da lokacin da ya yi kwamishina, wadda lokacin da ya yi minista na communication. A Najeriya sai da aka kai babu wanda ya samu nasarar da ya samu. Babu wanda ya bunƙasa tattalin arziki a wannan fannin kamar irin shi. Babu wanda ya bar track record mai kyau, babu wanda ya tallafa ma matasa tamkar irin shi. Wannan ba wai ina mishi kamfen ba ne, amma ina faɗin gaskiya ce tsagaronta.
To masu kallon ma da dai ga layi muna buɗe, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku. Muna kallon kila ko matsalar network ne yasa har yanzu ba mu sami wato kira ko da guda ɗaya ba, amma za ku ci gaba da wato gwadawa. Har ila yau wato architect, idan muka koma jaridar Leadership, akwai wani labari da ke magana kan cewar mataimakin shugaban kasa daga jiya wato ya fara hutunsa na tsawon sati 2, wanda labarin ya zo cewar tun da ya shiga ofis a matsayin shi na mataimakin shugaban kasa bai taɓa samun a wannan dama ba. Kana kallon cewar wannan hutu nashi ya cancanta dama da ya daidai wannan lokaci?
To abin da kenan, dama dukkanin wanda yake aiki ko na gwamnati ko na appointment ko wasu an makamantan haka, yana da damar da zai iya zuwa ya hutu domin ya je ya duba lafiyar shi, ya yi resetting kwakwalwar shi, ya je ya gana da mutanen shi, ya je ina matsalolinsu suke domin ya taimake su. Idan mataimakin shugaban kasa ya tafi hutu ana gab da a fara kamfen, ba za mu ga laifin shi ba. Ya je ya huta, ya shirya, ya ƙara sati 2 da suka rage ai a fara kamfen ko, ya je ya yi dukkanin abin da zai yi, ya huta, ya dawo. Muna jiran su.
To amma ganin kila hutun bai rasa nasaba da kila ana shirin da za a yi ne a ga cewar an kifar da jam'iyyar ku ta ADC.
Ai ba wanda ya isa ya kifar da wannan jam'iyya. Ai su a tsorace suke. Jam'iyyar ADC fa tana tare da Allah. Allah yake mata yaƙi, ba wai talakawan Najeriya ba ko wani abu makamancin haka. Hujja ta ana an kawo muna farmaki, attack, rikice-rikice sun fi 30 da wani abu, amma duka mun tsallake su. Dukkanin waɗannan rikice-rikice, ina Nafi'u Bala mai ƙarya ya yi uploading ɗin sunan ɗan takarar shugaban ƙasa? Ina yake? Babu shi, babu labarin shi. Ina maganar soke rijistar jam'iyya? Babu ta, babu labarin ta. Ina maganar soke shugabancin David Mark? Babu shi, babu labarin shi. Ina maganar wato ciyamomi na jihohi? Babu su, babu la. Ina maganar congresses ɗin da aka yi? Ina maganar convention? Babu, babu labari. Jam'iyyar ADC ta kahu daram daram dam ƙarƙashin jagorancin David
Ba ganin wasu sun jima suna cewa Atiku nan ya haƙura saboda yayi bai ci ba, yayi bai ci ba, yayi wannan karan ana ganin kara zo kuma.
Ba Atiku yayi takara bai ci zaka ce ba. Atiku yayi takara an hana mashi. Takarar da Atiku yayi guda uku ne zuwa huɗu. Biyu daga cikinsu dukkaninsu ya samu cikakkiyar nasara, amma aka murƙushe mashi sakamakon zaɓe. Hujjoji sun fito zahiri. Marigayi Muhammadu Buhari, zaɓen 2019, Alhaji Atiku Abubakar ya mashi kaye, ya kare shi, amma aka murɗe aka hana mashi zaɓe. Saboda magudi na irin jam'iyyar APC. Ai magudin APC a bayyane yake, rashin adalcinta da kukan da suka ta yi baya ya riga da ya wuce. Wazirin Adamawa ya ci zaɓe ba ɗaya ba, ba biyu ba, an murƙushe zaɓe. Amma muna baka yaƙini da tabbatan cewa wannan karon ba Wazirin Adamawa yake yaƙi ba, mu 'yan Najeriya mu muke yaƙi. Duk aka kuskura aka ci zaɓe aka juya mana sakamakon zaɓe, To ba fa laifin kowa ba ne, laifinmu ne matasa. Mu tambayi kawunan mu, sannan mu sani da cewa Allah zai tambaye mu, sannan kuma mu san da cewa mun ci amanar yankinmu na arewa, mun ci amanar masu rauni daga cikinmu, mun ci amanar masu karamcin ilimi, mun ci amanar 'ya'yanmu da jikokinmu da za mu haifa. Domin Najeriya tana kan wata gaba wadda za ta ruguje. Irin wannan cin kashi da ake muna, musamman arewacin Najeriya, a kashe muna malami, a kashe muna sarakuna, a kashe muna alkalai, a kashe muna manyan-manyan general, sannan kuma a ce rana guda ta zo, an ce 99 days for the thief, one day for the owner. Dukkanin wannan rashin kunyar da wannan rashin adalcin da jam'iyyar APC ta ci gaba da yi muna, rana guda ita ce ranar mu, ranar da za a jefa ƙuri'a. To saboda haka wannan ba wai yaƙin Wazirin Adamawa ba ne, yaƙin mu ne mu matasan Najeriya. Mu ga mun dawo da martaba ƙasar mu, mun kwato ƙasar mu daga hannun azzaluman da suka shaƙe muna waya. Babu wanda ya isa ya saci akwati, babu wanda ya isa ya je collation center ta INEC ya ce zai saci ƙuri'a ko zai canza sakamakon zaɓe. Alhamdulillahi, yanzu ma sakamakon zaɓen directly za a halba shi a yanar gizo.
To amma ana ganin cewar ita jam'iyyar wato APC tana fa da gwamnoni wajen fiye da 32. Baka ganin an ce Juma'an za ta yi kyau tun daga Laraba ki gani ta?
Ina ƙara tabbatar maka da cewa a Yusuf Lokoro, in dai zaɓe za a yi sahihin zaɓe, bayan da za a yi Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ya zo koda na biyu ne, in ya yi ƙoƙari ya zo na uku. Ina tabbatar maka da wannan. Sannan kuma gwamna 33 a demokaradiyyance, a jam'iyyance, a constitution na Najeriya, ƙuri'a nawa kenan? Ƙuri'a 33. Ina tabbatar maka da cewa da yawa daga cikin cabinet ɗin gwamnoni ba su tare da gwamnatin APC, saboda sun ga zaluncin da ake yi fili da fili. Mu kuma muna tare da talakawan Najeriya mutum miliyan 230 da wani abu. Ka faɗa mana ta yaya za a iya juye mana sakamakon zaɓe matuƙar 'yan Najeriya sun fito sun jefa ƙuri'a? Ai yanzu tsananin rayuwar da muke ciki, babu ɗan jam'iyyar APC, babu ɗan jam'iyyar PDP, babu ɗan jam'iyyar ADC. Idan ka je gidan mai, kowa da farashi ɗaya ake saida mashi da mai. Idan 'yan ta'adda za su tara hanya, kowa suke tarewa. Kai ka san iyalan ciyamoma da manyan jigajigan APC da aka sace masu iyaye, aka kashe masu, kai ka san ba za su zaɓi jam'iyyar APC ba. Idan kidnapper ya zo, bai tambayar ka cewa kai ɗan APC ne, kama ka zai yi. Bai tambayar ka kai Kirista ne ko Musulmi, kama ka zai yi.
Na ma ƙarshe, a jiya an ji Alhaji Atiku Abubakar ya wato shawarci shugaban Bola Ahmed Tinubu cewar tunda har yana da daman da zai iya ba hukumar EFCC umarni ta buɗe asusun ajiya na gwamnatin jihar wato Osun, to yana kira gare shi da umarci a hukumar ICPC da ta saki Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i. Kana kallon tunda magana ne yana kotu, a iya cewa Atiku ya sako wannan magana a lokacin da ake magana kuma akan a buɗe asusun ajiya?
To ai Wazirin Adamawa ajiyar Allah ne, sannan kuma shi baya tsoron kowa. Babu wani ɗan Najeriya, ɗan siyasa da yake bisa bayan ƙasa a Najeriya da ya kai Wazirin Adamawa cikakken ɗan demokuraɗiyya. Wannan magana da ya yi ta ne kan gaba kuma daidai. Kotu nawa ta ba da belin Malam Nasir El Rufa'i, amma ICPC ta riƙe shi? Tun nan zaka tabbatar da cewa akwai siyasa a cikin wannan lamarin. Kotu ta ba da belin shi, amma ICPC ta riƙe shi. Saboda haka maganar da Waziri ya yi kan daidai yake, a saki Malam Nasir El Rufa'i. Ba shi kaɗai ba, dukkaninmu 'yan adawan Najeriya muna goyon bayan maganar da Wazirin Adamawa ya a saki Malam Nasir El Rufa'i, domin ana riƙe shi ne ba a kan ƙa'ida ba. Idan an sake shi, za a ci gaba da bincike, amma a bashi dama ya je a matsayin shi na ɗan Najeriya, ɗan ƙasa mai cikakken 'yanci, ya ci gaba da gudanar da abubuwan shi na yau da gobe. Wannan kiraye-kirayen ƙungiyar Amnesty ta yi akan a sake shi, iyalan shi sun yi akan a sake shi, zanga-zanga an yi iri daban-daban akan a sake shi. Kuma na faɗa maka, nan ba da jimawa ba za ka ji Malam Nasir ya samu cikakken 'yancin shi, sannan kuma ba zai bar jam'iyyar ADC ba, har yanzu cikakken ɗan jam'iyya ne.
To a ƙarshe, me kiranka ga matasan Najeriya?
To kira na a koda yaushe akan matasan Najeriya bai wuce abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, mu haɗa kawunanmu. Matuƙar muka rarraba kawunanmu, ba za mu iya samun nasara ba.
Sannan kuma zaɓen 2027 ba lokacin shawara ba ne, lokaci ne na yanke hukunci, lokaci ne na ɗaukar fansa. Shekara 4 muna cikin halin ha'ula'i, muna cikin halin ƙaƙanikayi. Matasa a sassan duniya suna can suna gina manyan kamfanona. Matasa suna boosting ɗin economy ɗin ƙasashensu. Matasa suna zuwa da innovations. Matasa suna ƙirƙirar motoci masu aiki da electricity, suna ƙirƙirar Tesla, suna ƙirƙirar BYD, suna ƙirƙirar softwares iri daban-daban. Amma mu a Najeriya, abincin da za mu ci ma ya gagare mu. Babban abun kunya, idan ka je arewacin Najeriya, matashin da ka san shi yana cikin hayyacin shi, yana cikin farin ciki da annishuwa, yana gudanar da abubuwa na yau da gobe, yanzu idan ka gan shi sai ga ya koma abun tausayi. An karya muna zuciyarmu, an karya muna gurrukanmu, mun koma kawai jira muke a fitar da forms, gwamnati za ta ɗauki ma'aikata, mu yi applying, kuma da ƙarshe ba a ba mu ayyukan nan. In ma za a ba mu ayyukan, ƙananan ayyuka ake ba mu, manyan ayyukan daga su sai 'ya'yansu. Sannan ga wata izina nan babba: ilimin Najeriya, a dawo a inganta mana shi cikin gida Najeriya. Duk wani babban ɗan siyasa tsakanin watan da ya gabata, watan 6 zuwa watan 8 da muke ciki yanzu, zaka ga ya je ƙasar waje domin a yi wato graduation na ɗan shi, a yi celebrations, a kashe kuɗaɗe, ba su Ingila, ba su China, ba su Amurka, ba su ƙasashen ga sunan Toki. Amma mu kuma 'ya'yan talakawa an ban mu cikin jami'o'in da babu ƙwararrun kayan aiki, babu wato malamanmu an karya masu zuciya saboda ba a samar masu da allowance da albashi wanda ya kamata, wanda ya inganta. Ana shiga yajin aiki babu dare babu rana, an karya mu. Wai sai wasu kuɗaɗe ake cewa wai an ba matasa NELFUND. Lokacin da na ga matasa a cikin hostel inda suke karatu a jami'a sun fito suna celebration, suna "Sai Tinubu, sai Tinubu," saboda an ba su naira 45,000 biyar, ban san lokacin da hawaye suka zubo min ga idanu.
Amma tallafi ne.
To wannan tallafin, a matsayinka na matashi za a ce an baka tallafin naira 45,000, ka tuna ka ji wahalar da ka ɗauka tun kana firamare, tun kana secondary, da wahalhalun da ka sha kafin ka zo jami'a, da wahalar da ka sha a jami'a, da yadda kake struggling na abinci, da yadda kake struggling na abinci, na transportation ɗinka, na biyan kuɗin makaranta. Cikin kuɗinka ne fa aka ɗauko 45,000 aka baka, wai ka zo kana celebration sai Asiwaju. Ina kaihin basira? Kuma wayannan matasan su ne muke tunanin fa wai suke da ilimi a jami'a. To kaga duka waɗannan abubuwa ana ma matasan mu illa ta ƙarshe. Saboda haka matasa, ku tashi, ku tashi tsaye, mu yaƙi wannan gwamnati dubu bisa dubu.
To architect, muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na shirin wannan ranar Juma'a. A madadin shi wato bakon namu wanda muka kasance tare da shi a jiya da yau, wato Architect Zulkiflu, wato Architect Zulkiflu Dalhatu, dan gwagwarmaya, sannan kuma shugaban matasa jam'iyyar ADC, sannan kuma jagora har ila yau. Sai kuma a wajen hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nan kama kunnen shi tun daga nan wannan rana na Juma'a, sai kuma inda suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Kore ne ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan za a yi sallan Juma'a lafiya. Ma salam.